A karan kansa ba yana da nakasun kai tsaye da zaka ce yana da nakasu ba. Mu wata ko lokaci a siyasa muna yin sharhi kala biyu ne. Akwai mutumin da yana da matsalar baya yi ne, akwai kuma mutumin da yana yi ne amma abin ne baya isa yanda ya kamata, kuma ba shi da tsari, ba shi da plan A da B da C. Abin da ya kamata shine magana da muke, shi Atiku a cikin manyan da suke jikinsa sai ya dubi suwaye wanda za su yi ma'amala da na ƙasa. Wata ko siyasar a maida ta from grassroots, siyasar a kasa ta kusan kashi uku zuwa huɗu. Na farko shine ya zamanto an dawo ɓangaren watsa labarai, publicity, awareness, an ba shi ƙarfi, an ɗauki kowane gari, an ɗauki mutanen da suke da tasiri a wannan layin. Ya zamanto akwai mutanen da su aikin su contact ne, su ne za su iya shiga ƙauyuka su nemi al'umma, su kuma gaya musu wannan manufa al'ummar, kuma su kai musu saƙon da ake buƙata a kai musu. Idan da wani taimako ko aiki, akwai wa'innan wanda za su
Irin waɗannan mutane, wani irin rawa kake ga za su taka?
Eh, to ai su ne wanda suke taka rawa wajen neman al'umma ma a kowace irin siyasa. Duk wata siyasa da ka sani, ai babban mutum baya zuwa gaban akwati ya zo ya zauna. Manyan mutane ne sosai, ai ba su suke zuwa gidajen rediyo, kafafen sadarwa su yi magana ko su kare manufar ɗan jarida, ɗan siyasa, ko su dinga faɗan manufofinsa ko su kare masa mutuncinsa. Majority daman wannan abu ne wanda ya shafi ƙananan 'yan siyasa, su ne waɗanda suke wannan abin. To ina tabbatar maka, ɗan jarida, Atiku ya rasa su. A 2019 shi Alhaji Atiku Abubakar ya taɓa yin magana akan abin da ya shafi NNPC da waye. Aka zo aka juya wannan magana, ba haka yake nufi ba. Amma me ya cuce shi? Ba shi da ƙananan 'yan siyasa waɗanda za su zo su wayar da kan al'umma, su gaya wa al'umma manufofin shi Alhaji Atiku Abubakar da yadda abin zai amfani talaka. Sai aka zo gidajen rediyo ana ta yin propaganda, ana cin mutuncin shi, ana gaya masa magana iya magana. Ni ɗin nan da nake magana da kai, wani ya taɓa zuwa ya same ni ya ce mini ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa a gidajen rediyo da suke Bauchi, me ya kamata a yi? Ya kamata a je a yi magana. Sai na ce masa ai ba a sa mu a cikin sabgar ba. Ya ɗauki waya a gaba na kira wani babban mutum wanda yake cikin hidimar nan na Alhaji Atiku Abubakar. Kalmar da ya ce masa zan kirawo, har yau bai kira ba. To amma ka sa abin mamaki, mutanen Bola Ahmed Tinubu da suka san muhimmancin mu, tun kafin ya ci primary election suke neman mu mu shigo cikin wannan sabgar. To dan jarida, da inda ba a neman ka da inda ake neman ka, ina zaka ji? Ai da Atikun da Bola Ahmed Tinubu fa bambancin fa ba wani fa yawa ne, bai wuce kawai dan kabilanci irin namu na arewa da dami ba, shine fa kawai bambancin ba, bai wuce ba. Duk abin da zaka iya tallata Tinubu Atiku da shi, zaka tallata Tinubu da shi. Me ake so a siyasa? Na zama shugaba, na gina al'umma, na kawo ci gaba inda na zama shugaban jagora. Akwai wani abu da ya fi wannan? Bai zamani akwai wani abu da ya fi wannan ba. To ni abin da nake magana, idan ka duba ai za ka ga dukkanin irin wannan abubuwan, shi ma ya yi wannan, shi ma inda yake ya yi nasa. So ni ban ga wani abin mamaki ba a wannan siyasa ta 2023 da za ta zo. Za mu tallata mutum bisa irin yadda muka ga manufarsa da ci gaban da zai kawo al'umma, da su kansu 'yan siyasar, wani irin amfani ne ita siyasar take da shi idan sun yi a tattare da shi. Wannan shine tsarin siyasa. Yau wannan ma muna PDP, inda in Goodluck aka tsayarewa PDP, ba za mu tallata shi ba. To shi sa nake cewa mu cire ma maganar kabilanci. PDP nan fa mu muka yi Obasanjo, in ma ka ci kabilanci ne, muka yi Goodluck Ebele Jonathan. To mun yi Tinubu laifi ne? Ai ba ga wani abin laifi ba.
PDP kuma ku Tinubu.
Ba wani abin mamaki. Ni dai ina tabbatar maka, idan har Alhaji Atiku Abubakar bai gyara siyasarsa ba, to tabbas ɗan jarida, wannan siyasar.
Yanzu hakkin waye ne ya gyara siyasar Atiku? Shi Atikun ne ko kuma mukarrabansa?
Haƙƙinsa ne ya fara gyara daga mukarrabansa. Yawwa, shine haƙƙinsa ne.
Kana nufin cewa a canza mukarraban kenan?
Yawwa, ya canja. A ba zai canja ba, ya canja musu tsari. Mu kullum abin da muke kira shine duk abu in za ka yi shi, ka yi shi da gaske. Alhaji Atiku Abubakar yana yin siyasa da gaske, amma abin da muke magana, ba shi da jagororin da za su iya neman al'umma. Sannan abin da nake so in ja hankalin shi shine siyasan nan fa in zai yi ta, yi ta da 'ya'yan talakawa. Ba.
Inda za a ce siyasa daga masu kuɗi wanda za ka ƙara ƙarfi a ce su kake siyasa da su. Kuma ɗan jarida a ce mu ci gaba da zura ido a haka, mu yayan talakawa sai mu zo mu ɗauko tallan su, mu a siyasar ba za a bar mu mu girma ba, mu ba mu zama mutane ba.